ومقداره العظيم.
صلى الله وسلم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم.
وكذلك من حسن الخلق مع الزوجة.
Haka nan kyakkyawan ɗabi'a yana daga cikin kyakkyawan hali tare da mace.
أن تأكل وتشرب معها.
Ka ci ka sha tare da ita. Ka dinga ci kana sha.
وتضع في فمه اللقمة.
Yawwa, ka ci.
وينبغي أن يضع فمه موضع شربها.
Yawwa, ka dinga ci.
وكذلك ينبغي أن تفعل هي له.
Na'am, ka ci.
كما كان الزوج يفعل لها، فإن ذلك مما يزيد المحبة بينهما ويكثر الأجر لهما. وجاء في الحديث عن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنك لم تنفق نفقة تبغي بها وجه الله إلا أجرت عليها حتى اللقمة ترفعها إلى في امرأتك.
Na'am, to wannan daga cikin ɗabi'a ta ƙwarai da mutum yake iya yi tare da iyalansa, matarsa, shine cin abinci tare. Kaga dai duk harkar talauci, a ci tare da ita, a sha tare da ita. Kar ka ce kai mai gida ne sai dai a kama farantai ɗaka kawai kai ta ci kai kaɗai kamar kura. A'a, tare za ku dinga ci, shine sunnan manzon Allah. Yin haka yana da muhimmanci kuma yana daga abin da ya kamata miji ya dinga aikatawa, saboda ya inganta hadisi wato daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya karɓo daga wato ainihin Sa'adu bin Abi Waqasin, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce haƙiƙa kai mumini baka yi ciyarwa ciyarwa ba da kake neman samun lada don Allah face sai an yi maka sakayya a kanta, hatta loma da za ka sa a bakin matarka shi ma sai Allah ya saka maka. To kaga za ka iya ɗaukan ita tamfiƙo ciyarwa, duk wanda ka dafa abinci ko ka bayar aka dafa aka bashi ya ci, har matanka duk suna cikin tamfiƙo ciyarwa ne. Amma har lomar da za ka sa a bakin matarka, kaga a nan za mu fahimci wani abu a cikin wannan hadisin. Ma'ana za kuna zaune da matarka kana cin abinci kuna hira kuna infaƙin kenan, ka ɗauko wata loma ta musamman ka sa mata a baki. Wannan ma lomar da ka ɗauko ka sa mata a bakin nan wani lada ne na musamman kuma wajen Ubangiji, bayan infaƙi na ciyarwa, ladan kulawa da nuna soyayya. Saboda haka idan kuma kai miji kai ne oga, har ka ɗau loma ka sa mata ko ka ɗau cokali ka bata ta ci a baki, to ba ƙaramin alheri ba ne wajen matarka, saboda yarda dai ta tabbata, soyayya ce. Kuma abin da miji ya ɗauko da hannu ya sa a bakin matarsa kuma dafa'i ne, yana bin duk jikin ta rayu lafiya. To kaga wannan cewar ka ɗauka ka sa mata a bakinka me yake nunawa? Yana nuna mana cewa lallai ana zama a zauna a ci abinci tare da mace, kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam yake ci tare da matansa, har ma akan rawaito cin Annabi daga wajen matansa. Saboda haka wannan abu ne wanda yake muhimmi ƙwarai, yana daga cikin kyakkyawan ɗabi'a da mutum ya zama wajibi ya ainihin dinga yinta, kuma ya nisanci abin da zai jefa mata raɗaɗi a zuciya ko baƙin ciki. Yana daga ɗabi'a mai kyau, duk abin da zai sa matarka damuwa ko sa duka nisance shi. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato ainihin ya ƙawatu lokacin da mutum yake tsayawa ya haffafa wa matarsa daga raɗaɗi, lokacin misali da take cikin wani abu da zai zama kama damuwa ko a nisance ta, to kai ka kusance ta. Matarka in ta haihu, kaga tana cikin jinin biki, tana ƙarni, to kar ka nisanci ɗakin. Irin yadda wasu suke, matarsa na jego har sai ta kai wajen wani ran suna ma, har ma sai dai ta jiyo muryarsa a waje. A'a, ka leƙo ɗakin yayin da babu 'yan barka ba mata, ka leƙo ka shigo ka samu gindin gado tana gefe ka zauna ka hira da ita.
Za ta ji daɗi. Amma wallahi wani idan matarsa ta haihu, in ya ƙaurace mata, wannan gaɗa ta samu na farin ciki, amma tana da raɗaɗin zuciyarta, ko ganin mai gida ba ta yi, bai kamata ba. Ko in tana haila, jinin haila, kada ka ce ka ƙaurace mata, a'a. Za ta yi adonta kuma ka zo ku hira, ku ci komai, ku ci abinci tare. Kawai sallah ce ba za ta yi ban, za ta yi sallah, za ku je ku yi sallah, ita ce jiran ku, ba komai. Kada a yanke mata, domin yanke mata saboda tana cikin wannan hali zai sa mata damuwa. Don haka kada mutum ya sake ya yi haka, kuma ya kula sosai, don yin haka ɗabi'a ce ta Yahudawa, zai nisanci haka. Don ya inganta Annabi sallallahu alaihi wasallama wato yana zama a kan cinyar ɗaya daga cikin matarsa, yana kwanciya isa kansa akan cinyarta. Sayyida Aisha ce, Sayyida Ummu Salama ce, suna haila, Sayyida Safiya ce, kuma ya zauna akan cinyar matarsa, ya kwanta akan cinyarta tana haida. Wannan idan mutum ya duba a sahihai guda biyun nan, Bukhari da Muslim, sun tabbatar da wannan wato ruwaya. Ma'ana Annabi baya nisantar mata ko suna cikin wani uzuri, yakan sa kansa, yakan sa ƙafarsa ya zauna a cikinsu. Wannan kuma kamar yadda aka sani, ba'arin mataye da babu ko ba'arin mazaje da ba su da ilimi akan sunna, ba sa tambaya, ba sa saurare, ba su da kulawa, za ka ga suna shaddadawa, suna tsanantawa ga matayensu in suna haila, suna kauce musu, suna gudu daga barinsu. Wannan ba sunna ba ne, kamar yadda muka ga hadisi ya tabbatar da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya kauce wa mata, suna biki ne ko suna haila ne, Annabi yana tare da su, ya ci da su, a sha da su. Kuma mun sani, mun gani a hadisi ma da Annabi sallallahu alaihi wasallama da Sayyida Aisha tana haila ta matsa, manzo Allah ya ce ta kwanciya ta tare da shi, ta je dai ta yi kunzugu ta ɗaure gabanta. Shine Sayyida Aisha ta je ta yi kunzugu, ce ta koma ta kuma ɗaurewa, ta yi sa kunzugu ta ɗaure gabanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma tana kwance tare da shi, bai guje ta ba, bai nisance ta ba. Wannan in tsafta kake takama da shi ko tsarki, to shine ainihin tsaftar kuma shine ainihin tsarki. Saboda haka hulɗar duk da zai ta kawo damuwa a cikin zuciya ta mace da nisantarta, labudda ne mutum ya nisanci hakan. Idan mutum ya ɗauki wannan halin na Manzon Allah da wannan abin da sunna ta tabbatar da shi, bai matsanta ya nisanci matarsa ba, zai yi rayuwa da ita cikin alkhairi. Miji zai rayu yana mai jin daɗi tare da ita, ita ma za ta ji daɗi. Idan ran uwa ya yi daɗi, idan ya uwa jiki ta ji daɗi, ta yi farin ciki, ‘ya'yanta sai kaga suna cikin yalwa da farin ciki. Idan kaga ‘ya'yanka da matarka suna cikin nashuwa, kai ma sai ka zama cikin farin ciki. Kaga gida da iyali baki ɗaya za su zama sun samu rayuwa mai kyau, rayuwa ta arziki, rayuwa ta mutunci da farin ciki. Shi da a ƙarshen a ƙaulu nake cewa Allah ka arzuta mu haka da albarkacin Manzon Allah da faralakar da Allah, Allah ka kai mana haka. Wannan shine kusan abin da za mu iya cewa ƙarshe na wannan babi, tare da cewa abubuwa da yawa suna nan fal, abin ne da yawa. In muka tashi daga nan mu ƙetara can, amma zuwa nan ne ba'arin waɗannan haƙoƙi wato ainihin suka cika, waɗanda suka yi musharaka tsakanin miji da mata. Na kawo su ne a takaicen takaicewa domin tsoron wato yawaitawa, domin suna da yawa. Mun isa da wannan gwargwado ga Ubangiji Allah muke neman dacewa. Shi Allah Maɗaukaki mai iko muke roƙonsa ya datar da mu da matanmu mu yi rayuwa mai kyau, ko mu samu daidaituwa da girmama juna da mu'amala ta husnul khulqi domin koyi da shugaban halitta Annabi mu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu
Kuma muna roƙon Allah ya sa abin da muka karanta tun daga farko zuwa nan ya zamanto babbar Amfani mai amfanarwa ga ma'aurata, kuma ya gyara zamanmu, ya daidaita mu'amalanmu, gidajenmu ya zama nan ne wato dausayin farin cikinmu.
آمين.
Duk wani abin da zai zama matsala da wani abin da zai zama damuwa, Ubangiji Allah ka kawar da shi a cikin ma'auratanmu da gidajenmu don albarkacin manzan Allah. A nan ne nake faɗa cewa da waɗannan 'yan suɗurori ko kuma waɗannan wannan fasali zan cika wannan 'yan suɗurorin da na yi magana akan haƙoƙin nan da kuma waɗannan abubuwa da muka cika fasali da shi, zan cika da waɗansu hadisai guda biyu. Hadisan nan guda biyu da za mu cika wannan fasali da shi, mace ya zama wajibi gare ta ta duba kallonta zuwa hadisi ɗaya nata ne, ta kuma yi lura da shi da abin da yake ciki, ta yi aiki da shi domin ta samu kuɓuta daga barin fushin Ubangiji Ta'ala. Hadisi kuma na biyu, miji wajibi ne gare shi ya yi izina da abin da yake cikin wannan hadisin, kuma ya jefa lurarsa da kulawarsa cikin wannan hadisin, kuma ya aiki da abin da yake cikin wannan hadisi na manzon Allah don sadarwa da aikatar da wasiyar shugabanmu mai cetonmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Al-hadisul awwalu.
نعم. عن أبي هريرة رضي الله عنه وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه وعن ابن عباس رضي الله عنهما وعن أنس بن مالك وعبد الله بن عمر وطلق بن علي وعبد الله بن أبي أوفى وسراقة بن مالك وأم المؤمنين السيدة عائشة وأم المؤمنين السيدة أم سلمة رضي الله عنهم جميعا أنه صلى الله عليه وسلم قال: لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها.
Hadisi na farko kenan da muka ce wajibin mace ta kula da shi. Wannan hadisi mutawatiri ne, hadisi ne mursali. Ingancin wannan hadisin ya kai ya kawo. Don wannan hadisin za ka gan shi Imamu Tirmizi ya fitar da shi a cikin wato babu rada, kuma sauran ingantattun littattafan hadisi duk sun fitar da wannan hadisi ta waɗannan tafarkuna. Hadisin da aka karɓo daga Abi Huraira, shi kuma daga Annabi kasan ya karɓo. Sannan an karɓo shi daga Mu'azu ɗan Jabal, shi ma kasan daga Annabi ya karɓo. Sannan aka kuma karɓo hadisin daga ɗan Abbas Abdullahi, shi ma daga Annabi ya karɓo. Sannan aka karɓo shi daga Anas ɗan Maluku, hadimin cikin gida, shi ma kasan daga Annabi ya karɓo. Sannan aka kuma karɓo wannan hadisin daga Abdullahi ɗan Umar, shi ma kasan daga Annabi ya karɓo. Aka karɓo daga Ɗalku ɗan Aliyu, shi ma haka. Aka karɓo daga Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Aufa, shi ma kasan daga manzon Allah. Sannan aka kuma karɓo hadisin nan daga Suraƙatu ɗan Maliku. Wannan hadisin babu canjin komai, haka ake karɓo shi daga Annabi. Waɗannan bayan Allah sun karɓa lokuta daban-daban daban-daban, kowanne daga manzon Allah. Sannan aka karɓo shi cikin gida daga Ummul Mu'minin Sayyida Aisha, shi ta ma daga manzon Allah ta karɓo. Aka kuma karɓo shi daga Sayyida Ummu Salama, ita ma daga manzon Allah ta karɓo. Allah ya ƙara yadda gare su baki ɗayansu. Kowanne daga cikinsu da ya faɗi hadisin ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu imra'atan an tasjuda li zawjiha." Da ni dai na zama mai umarta wani ya sujada ga wani dan biyayya, to da na umarci mace ta yi sujada ga mijinta. Wannan hadisin duk matar kirki mai son ta gama da duniya lafiya, duk wacce take so ta samu rayuwa mai kyau, ta samu albarkar rayuwa, ta samu 'ya'yan ƙwarai, ya kamata ta zauna ta yi nazari, ta yi tunani akan wannan hadisin. Duk wani nutsuwarta da kularta ta jefa kan wannan hadisin. Idan da wani a kusa da ita na mata masu ilimi ko kuma mijinta ma, ta sa ya daɗa taya ta, a daɗa ganar da ita ya wannan hadda. Ni dai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce da zan umarci wani ya sujada ga wani, to da na umarci mace ta yi sujada ga mijinta. To sujada sai Allah. Kaga ba ca yi fa zan umarce ta ta yi sujada ga ubanta ko uwarta ba, ko in umarce ta ta yi sujada ga malaminta.
Sai ce da na umarci mace ta yi sujjada ga mijinta, da ana, to ba a yi sujjada sai Allah. Wannan hadisin ne ni na ce na mata ne, su je su yi tunani a cikin wannan hadisin, kuma su yi tambaya, su binkita abin da yake cikin wannan hadisin, su yi aiki da shi.
نعم.
Wannan aka ce da za a ce ki masa sujjada, da ana yin sujjada da an ce ki masa, to akwai wani aikin da zai sa ki ki ƙi? Akwai wani abun da za ki faranta masa da ba za ki yi ba? Na ba da matashiya in an tashi yin tunanin.
نعم.
Wannan hadisin shine na mata.
نعم.
Yan uwa, ba za mu dakata ba sai mun zo da hadisin mu ma na maza. Don mu bulala kan hanya ce, zabga gaba zabga baya. Alhadisu sani.
نعم. ومن حديث أبي الأحوص رضي الله عنه أنه شهد حجة الوداع مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فحمد الله وأثنى عليه وذكر ووعظ، فذكر في الحديث قصة فقال: ألا واستوصوا بالنساء خيرا، فإنما هي عوان عندكم، ليس تملكون منهن شيئا غير ذلك، إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، فإذا فعلن فهجروهن في المضاجع واضربوهن ضربا غير مبرح، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. ألا إن لكم على نسائكم حقا ولنسائكم عليكم حقا، فأما حقكم على نسائكم فلا يطأن فرشكم من تكرهون، ولا يأذن في بيوتكن لمن تكرهون. ألا وحقهن عليكم أن تحسنوا إليهن في كسوتهن وطعامهن. وقال الترمذي: عوان عندكم، يعني أسرى في أيديكم.
Na'am, to hadisi na biyu su kuma hadisi ne na maza. Duk mazan kirki ya kamata su kula da wannan hadisin, su kuma yi nazari cikinsa, su daddake shi kuma su yi aiki da abin da yake cikinsa. Shine hadisin da Abul Ahwasi, Allah ya ƙara yadda, ya rawaito, ya ce ya je hajjin bankwana tare da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah ya yi huɗuba, ya gode wa Allah, i yabo a gare shi, ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya zakara, ya zakara, har ma a cikin wa'azinsa sai ya ambaci wannan hadisin, ya kawo wato ainihin wannan. Sai ya ce Manzo Allah a wannan lokacin ya ce ala, bayan yana magana shi ala. Ka san a ƙa'idar Larabci, inda duka ji an ce ala, to muhimmiyar magana ce za ta biyo baya, ku saurara. Duk mai hankali in aka zo ana huɗuba aka ce ala, nutsuwa ake, don abin da zai zo in ya kubuce maka za ka iya cutuwa. Annabi yana cikin magana sai ya ce ala. Ka jibi nutsuwar sahabbai da idan annabi yana nan yana zaune ko baya magana, kowannensu za ka ɗauka tsuntsu ne a kansa zai kama don nutsuwa. Balle in yana magana. To yana magana suna cikin nutsuwa, cikin nutsuwa kan nutsuwa, ya kuma ce musu su nutsu. Ya ce ala, aka daɗa yin tsit. Sai manzo Allah ya ce, wato, wastausu bin nisa'i khaira. Ku yi wasicci ta alkhairi ga mata. Ku yi wasicci ta alkhairi ga mata, ko ku nemi tausasawar wasicci na alkhairi ga mata. In dai mata ne, to ku dinga tausasawa, ku dinga laluban musu alkhairi, ku dinga yi musu uzuri, raunana ne, ku tausasa musu. Duk wance zai rayuwa da mace zai mata gatsa-gatsa bata isa ba, ya ce to ya bar wannan hadisin. Wannan hadisin za a tsaya a kula. Wastausu bin nisa'i khaira. Idan mace ta taso da wani abin da zai halakar da ita, idan kai baka yi istisa'in na alkhairi, ka yi sanyaya zuciyarka ba, yanzu yanzu sai ka halaka ta, kuma ta halaka. Saboda akwai gararraka da yawa, raunin hankali, raunin tunani, raunin jiki, raunin komai ya tabbata ga mata. Idan mace ta taso tana wani ihu, tana wani fuffuka, to kai kai ƙasa ƙasa ka tausaya mata, ka tuna annabi ya ce a tausasa musu, ka tuno wannan hadisin. Idan ba ko haka, shi sa za ka ga ma manzon Allah ya ce mafi yawan 'yan wuta mata ne. Ran idi ba shi ne ya ce ku dinga sadaka ba, ku dinga sadaka. To ko mata ma su dinga sadaka, Saboda Allah ya tsare su daga bala'in duniya da bala'in zama da miji. Wani abubuwan da mata suke tana nan tana shirin bajewa a gida sai a sake ta. Amma ana sadaka, ana salati ga Annabi, sai Allah ya sa miji ya samu shi ma sauƙi a zuciyarsa, ya dinga amfani da wannan wasiya ta Annabi. A tausasa musu, domin mace ba ta zama komai ba gare ku, ku maza, sai taimako, in ji Manzon Allah. Yau ce bai zamanto kuna masu mallaka komai daga wajensu bayan wannan. Mace taimako ce kawai gare ka, ita ma kuma kai taimako ne gare ta a rayuwa. Idan kana da mata, ko ba komai za ka shigo gida ka ji motsi, ranka zai fari gidanka da mutane. Amma duk girman gidanka in ba mace fa, ai kaga ya zama kango, ba taimako. Kana nan ba mai miƙo maka, ko dan ba ake yi haƙuri, ba komai, wata ran za a bari. Eh, ko menene mace taimako ne. Kana nan yanzu sai ta karkaɗe maka shimfiɗa ka kwanta, miƙo maka sujada kai sallah, kai wuridi. Eh, ruwa ma ta miƙo maka ɗan wani abu da duk taimako ne. Kar ka mance da cewa ita mace taimako ce a gare ka, saboda haka ka tausasa mata. Inda ba za a tausasa wa mace ba shine abin da Allah ya faɗa, ma'aiki sai ya kawo shi ce sai dai in sun zo da alfasha bayyananniya, to wannan ba tausayawa. Kana tuhuma ko ka tabbatar, don ba a tuhuma ba a zargi ga mace. Ka tabbatar zina take yi, tana yin iskanci, tana kai ma shimfiɗarka wani waje ana hawa, to wannan babu, wannan sun zo da ɓarna bayyananniya kenan. A nan in aka tabbatar da haka sun zo da alfasha, to ka ƙaurace musu. In an ɗauki alfashan can, ko in an ɗauke ta ba ta zo kan zina ba, laifi ne da wulaƙanci da rashin girmamawa da raini, ta yi maka shi da yawa, sai ku ƙaurace musu. To mata kuma da za su gane shi rashin ta ma mutunci, ba ma sai an ce ka ƙaurace ba, zuciyarka ma za ta ƙaurace maka, ba sha'awa ba komai, sai ku ta kwanciya ku tashi, kwanta ku tashi. Akwai wani abu a zuciya. Namiji zuciyarsa in ta harbu da damuwa baya iya komai da mace, kuma kowa ya san haka. In ta iya maka wani wulaƙanci ko nuna maka wani baka isa ba, alfasha ne. To idan abin zai dame ka ko ka kai ga shiga wani hali, sai Allah ya ce to ka ƙaurace musu. Wannan kenan. Ko kuma ka zarge ta da tabbatar da zina, ita ma ka ƙaurace mata, don kar ta kwaso wani tsiya ta zo kai kuma ka sa naka ya zama ka ɗauki jarabar da ba taka ba, ka ƙaurace mata. To shi ko wulaƙanci da raini na mata, misali idan ta raina ka, ta maka kallon shazara mazara, ka gane haka, zuciyarka za ta zama ta yi low, sha'awarka za ta kauce, za ka zama kamar ba namiji ba, ba abin da za ka yi da ita. Girmamawa da kamba maka, mai gida yawwa, sannu da zuwa, ha ba tun ɗazu nake jiran ka, shigo shigo. A'a, yanzu sai ka ji abubuwa na motsa. To in ba a samun haka, wannan ƙauracewar da Allah ya faɗa, kai da kanka za ka ji ka ƙaurace mata. Saboda haka a ƙaurace musu. Idan kuma abin ya ƙi ya kauce, ka iya dukan su duka mara nauyi. Dukan da ake wa mata ba da bulala ba ne ko ƙirgi, da hannun riga ne, fafafaf. Kamar wasa Allah ya shirya abin. Amma yanzu sai ka ga mutum, Allah bai ce ka daki mace ba, amma mutum ya tanaji waya, wallahi tallahi, ya dinga surfa mata, ba kyau. Da yawa kowanne dan rigima yadda muka ƙwaƙwace bulalar, kowanne yake da mata uku, kowanne ɗaki da bulala. A an baka ita dan ka doke ta ne? Da na sa su gaban na faɗa, ya ce wallahi ba haka ba ne. Na ce da uwar gidan, je ki ɗaɗɗako mun. Amaryar nan da nan ta ba da mukulli, ki buɗe ɗaki na nema ki ɗauko ta. Aka kawo buloli ga su nan, ce yanzu tsakaninka da Allah me za ka ce da Allah? Matar da za ka zane ka doke ta, idan mai kunya ne kayan an jima ka zo kana lalubarta, ai ka cika ɗan iska. To dukan ma da Allah ya ce a yi, hannun riga ne. Idan kai kana da sa rigar 'yan gayu mai lin, ka cire lin ɗin sai ka mai da hannunka ciki, fufufuf. In kuma hannun riga irin na almajirai ne wanda babu maɓalli, ka jawo irin na rigar na 'yan Sudan, Ka ja hannunka ciki da shi ne za ka kai mata duka fufufuf, kuma a ƙafa. Kakka daki saman ƙafa fufufuf. Sannan kuma in kika kuma sai ne miki wannan yafi wannan. Kaga wannan ai kaga abu ne irin na Allah, dan ka san a kowane harka na mata tausasa musu ake yi. Saboda haka idan kuma wato ainihin aka tafi haka kan da za ka samu zama da ita mai kyau, ka gyara, ka yi haƙuri, a ɗauki wannan hadisin 'yan uwa a riƙe da kyau. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma za ku sani haƙiƙa akwai haƙƙi a kanku, wato da za ku kula da shi a bisa matanku. Haƙiƙa akwai haƙƙi a kanku na matanku, ku kiyaye musu haƙƙinku. Ka taho gida da wuri, ka zo ka zauna, ku yi hira, ku ci abinci tare, a tattauna. Inda wani abubuwan ma da ya faffaru baka sani ba za a tattauna, a tattauna. Su biyu ne, ku haɗu tare da su. Su uku ne, ku yi komai tare, a daina rarrabuwa. Da yawa za ka samu gida a samu miji yana da mace, sai dai wannan ta zo, wannan aƙidar mu kau da ita. Ya kamata ma a ce mutum yana da mata biyu ko uku ko huɗu a gidan, yara ma ba za su gane wace ce take da kwana a wajen miji ba, saboda komai tare ake, ku ci tare, ku sha tare, yara su kauce, ku yi hira tare, komai. Abu ɗaya ne ba za ku tare ba, wacce za ta kwana da kai ita ta kwanta tare da kai, sauran kowace ta tafi ɗakinta. Amma sai ka ga muna wata irin rayuwar da ba za ta ba iyalanmu soyayya ba. Kana da mace sama da ɗaya, ba za ka zauna da ɗayar ba saboda yau girkin wacce ce. Kaga wannan kishin maguzanci ne. Ku zauna tare, ku yi komai tare. Idan har ra'ayinsu ne haka, kai ka ce ba ra'ayinka ba ne haka. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama zama suke baki ɗaya da iyalansa, zama suke baki ɗaya. An san zuciya tana karkata zuwa wata, to wannan karkatar a barta a ɓoye, kai ka sani sai Allah. Sai ita wata ma za ka karkata gare ka, ita kuma take disfila ka. Musiba ce, ba yadda za ka yi. Kaga manzo Allah yana zama da su, su duka su haɗu su su tara, waɗanda ya bar duniya ya bar su, su yi hira har a samu abin da Annabi ya samu, ya babba su kowace gashi su ci tare. Wanda za a haɗa a daro, kowa ya sa hannu, Annabi su ci tare da. Yanzu waɗannan matan dan Allah ba sun haye ba? Akaluka bil waliyi ma ka haye, balle akaluki bin nabi, kuma nabiyin Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To musamman bayan Allah almajirai na masu bin sunnar ma'aiki, mai kiyaye, mai san Annabi, mai kiyaye sunnonin manzo Allah, ai waliyi ne. To ka dinga cin abinci da matarka da iyalanka, ku haɗu ku ci gaba ɗaya. Wannan hikimar tana da muhimmanci a shari'a. In ko kai ba za ka ci ba, saboda wannan ta ce ita ba yau girkinta ne, ba za a shigo mata wajenka ba. To billahi lazi in gaya maka, musamman mu matan Bahaushe, ka je kar ku ci taron, ka ci barbaɗe. Don wallahi in ta san ba za ta wacce, in ta san kai kaɗai za ta yi wa abinci, ina tabbatar maka sai ta barbaɗa maka ƙazanta kala kala.
Jikan hajiya.
Ka zo kai ta girgiza, kai ruɗe. Tunda kaga su ba su damu ba, ita mace ba ta damu ta samu miji ta mai da shi su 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 ba, ya zama komai sai abin da ta ce. To ka ci barbaɗe. Amma a zo a haɗu duka a zuba abincin mu ci. In ma wata ta yiwo girki ta nuna ba za ta ci ba, ku ƙyale mata girkinta. Dan me za ki dafa abin da ba za ki ci ba? Ko ba a zargin ki ba komai, ba ki barbaɗa komai ba, amma ki ci. Mu ci tare. Ci taron yana ƙara soyayya. Idan matanka suna da yawan musiba, suna da yawan faɗa, to ga wani sirri. A zubo abinci a tire, ku fara ci tare, ko cibbata su zo ki zauna sai kin ci. Wance na ce a zo a zauna, in ko ba za ki zo ki ci abinci tare da mu ba, ki kwana da sani kin kusa tafiya gidanku. Ɗauko abin da faɗi. Yawwa, ta zo a ci. Don wannan ci taron yana kawar da matsaloli, yana sa soyayya. Mun gani yara a unguwarmu, gidanmu ake haɗuwa a ci abinci, a sa babban turo, duk 'yan makota, malam babba zai ce duk a shigo a zuba musu. Yana tsaye a zuba su ci, in ya ƙare a ƙara musu.
Sai muka rayu duk 'yan unguwarmu kamar gidanmu ɗaya, uwanmu ɗaya, ubanmu ɗaya, muna son juna saboda haɗuwa a ci abinci. To idan ka bar matanka suna kishi, ba za a ci abinci tare ba, ba za a zo a haɗu tare, kowace za ta je ta ci nata, ko kuma kai kawai a nannaɗo maka gaibu. Kai ta bulillika ka zama soko, to wallahi da gyara. Saboda haka ku sani matanku suna da haƙƙi akan kunji manzon Allah, kuma kuna da haƙƙi a kansu. Ku kiyaye haƙoƙinsu kuma su kiyaye haƙoƙinku. Za ku zauna tare lafiya lau. Su kiyaye shimfiɗarku, ku kiyaye duk wanda kuke, su kiyaye duk wanda kuke ƙi ya shigo muku. Kada ta shigo maka da wanda baka so gidanka. Kada ta yadda wanda ka ce baka so ko ɗan uwanta ne kar ya shigo maka sam, sai ka yadda. Ku zama kuna mata su zama suna masu kiyayewa akan haka. Ku kuma maza ku dinga kiyaye abin kyautatawa a gare su iya matuƙa ƙoƙari, a kyautata musu a cikin mu'amala, a kyautata musu abin sa wasu da abincinsu. Lalle in mutum ya tsaya ya haka, to shikenan. A cikin hadisi mun ji manzo Allah ya ce su taimako ne a gare ku, ma'ana su a wajen ku kamar ribatattu ne a hannunku. Idan aka ribato bawa, ba dukansa za a yi ta yi ba, za a yi ta girmama shi, a yi ta lallaba shi ne. In akan addini ne sai ya bi, sai a yanta shi. Saboda haka su mata za ku ɗauka kamar ku ribatattun yaƙi ne, za su yi ta wahala, su yi ta shan wuya a hannunku, amma ku kyautata musu. Idan suka ji daɗi suka nutsu, sai su juye, sai su zama 'ya'ya, sai su zama shi za ka ga kowace mace ta sha wuya gidan miji ta yi biyayya, in aka kwana kaɗan za ka ga ta zama hajiya babba, ta zama ba dama. Amma wacce ta ƙi biyayya, ta ƙi ta abin da ake so, to kaga komai daren daɗewa duk yawan 'ya'yanta za ka ganta a gida kamar 'yar karo. Saboda haka Allah ya ba mu dacewa, Allah kuma ya ƙara annabi daraja. Da wannan ne wannan fasali mai albarka, fasali mai saita abubuwa da muke ta yin tun bara, da nan ne ya cika. Wanda na san inda tambaya akan abubuwa da suka gudana za mu ba da fili in Allah ya kai mu gobe a tambayoyi kafin a ƙetara zuwa wani fasalin. Allah ya ba mu dacewa, albarkacin manzon Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.